A cikin girmamawa, Baba Musa, don kai babana ne saboda ka haife ni. Ina so ka san cewa wannan maganganun da ka fito kana faɗa akan cewa Sadiq ya yi magana akan ra'ayin shi, ya yi magana akan ƙarya, ya yi magana akan abin da bai dace. A cikin girmamawa, Baba Musa, dole in ce ma baba saboda ka haife ni. So amma dole kuma in fito in gaya ma gaskiya. Duk abin da kai ba daidai ba, dole mu gaya maka. Saboda baka da wuta, baka da aljanna. Maganganun da ka fito kana faɗi akan Sadiq akan cewa ya yi maganganu waɗanda ba akan kishi ba, ya yi maganganu akan san ra'ayi, ya yi maganganu akan ba a janyo shi ba, ya yi maganganu akan kaza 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 da sauransu. A duniya duk ta ga abin da ka faɗa, kuma na tabbata da cewa in dai har akan wannan maganar ne da kake cewa ya yi abu ba dan Allah ba, ya yi abu akan saboda ba a janyo shi ba, to wannan magana ƙarya ce. Wannan magana ƙarya ce, akan ka take. Dalilin da yasa nace akan ka take, ku saurara jama'a, zan sa muku bidiyon da za ku ƙaryata Musa Mai Sana'a akan maganganun da ya gaggaya. Kai ne kai abu ba akan kishi ba, sa'annan kai ne kai abu akan saboda ba a janyo ka ba. Amma da aka zo aka janyo ka aka baka 500,000 ko 300,000 ba, kuɗin da ka fi ƙarfin su, yanzu me ka koma kana tallatawa? Kowa yana gani. Ka yi bidiyoyi a baya, ka zazzagi tsintsiya, ka zagi APC, ka yi waye, ka yi waye, ka watsar da tsintsiya. Inda akan kishi ne kake yi, da aka janyo ka aka baka yan tsirarun kuɗi waɗanda ba su kai sun kawo ba, ba za ka fito ka yi wa'innan bidiyoyin ba. Na rantse da Allah. To ya kamata a ce muna kishin ƙasarmu, muna kishin yankinmu, muna kuma kishin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. In har muna da hankali mu 'yan fim, ba za mu fito muna tallata waɗanda ba su da kishi a kanmu ba. Bai kamata mu riƙa yin abu akan kuɗin da yau za mu cinye gobe mun cinye ba. Mu riƙa yin abu don Allah, mu yi abu kuma don kishi, mu riƙa yin abu saboda in an taɓa mu a san cewa an taɓa mu. Me yasa ba mu haka? Saboda ba mu da kishi, kuɗi ne kawai a gaban mu. To na rantse da Allah, wannan karan idan har ba mu farka bayan arewa, za a kai mu a baro. Don haka ga bidiyon nan zan sa muku a sama, ku kalla ku gani wane ne mara kishi cikin Musa Mai Sana'a da Sadiq Sani Sadiq.
Ya aka yi? Tallan tafiyar uwarka ka kawo mana, ba tallan tafiyar tsintsiya ba. Kaf a tafiyar Tinubu akwai wanda ya wahaltawa tafiyar jam'iyyar APC sama da mu, wanda muka yi da jikinmu da kuɗinmu? Duk zagayen da Tinubu ya yi a Najeriya da mu aka yi shi. Za ka raina mana hankali ka ce tallan tsintsiya ka kamun uwar tsintsiyar, wanda mu gabaki ɗaya arewa mu ne koma baya. A ce 'yan kudu ne suka yi tafiyar tsintsiya, musamman ni da na wahalta da kuɗi na yi, da ba wannan magana ake ba, da tuni an yi follow up, mutum ya ci gaba. Ba abin da na samu sai wahalar banza. Za ka ce mun tallan tsintsiya, uwar tsintsiya.
Tsintsiya ba.
Barin gwada muku aikin da na yi da kuɗina da gumina, inda wanda ya ban kuɗi ne ga aikin nan. Tsintsiyar me? Wata rana tsintsiya ta yi min har da za ka kawo min tallan tsintsiyar laushi? Tuntuna na gama yin laushi, na gama yin tabas. Muka wahala akan tafiyar jam'iyyar APC, mai ta amfana mana? Shekara nawa ana yi? Sai a zo a raina mana hankali a ce wai gashi da wai za a bamu tallafi, tallafin hatsi, tallafin kuɗi, kuma kuɗin dan rainin wayo ma sai a baka da yawa a nan, sai a baka kaɗan a nan, sai kuma a ɗauke ku hoto saboda lalacewa da ƙasƙanci. In an gama hoton kuma sai a ce ga ɗan wannan kwa shiga mota, ku je ku kai wa uwarku ta hau mota.